Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, aina zan samu shi, fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa.
أحمده سبحانه وتعالى تعظيما لشأنه. Bayan haka jama'a, godiya ta tabbata ga Allah ta'ala. Ina shaidawa babu wani abin bauta da cancanta sai shi, shi shi kadai, babu abokin tarayya tare da shi. Ina shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, da shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu suna kyautata aiki har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka jama'a, ine mana wasiya da wasiya mafi tsada, ine mana wasiya da tsare dokokin Allah, ine mana wasiya da taƙawa, wasiyar da Allah ta'ala ya ga mutanen farko da na ƙarshe. Jama'a, lallai mu sani cikin waɗannan kwanaki muna fama da matsaloli iri daban-daban. Daga cikin manya-manyan matsalolin da suka shafi wannan al'umma tamu, abinda muke gani game da rayuwar matasa da miyagun abubuwa da suke faruwa a tsakankaninsu yau da gobe. Wani abu ne wanda yake mai tayar da hankali, mai ƙona rai, mai kuma firgitarwa a lokaci guda. Cikin ɗan takaitaccen lokaci rayuwar matasa ta dagule, rayuwar matasa ta hautsine, ta tashi daga yadda aka santa ta koma wani abu na daban. A da idan aka ga matashi a cikin al'umma, wata fitila ce da take haska hanya, wani abu ne da yake ba da ƙarfin gwiwa, wani abu ne da yake dasa kyakkyawan fata a cikin zukata. Amma a yau da yawa idan aka ga matasa, hankali ne yake tashi, ana shiga fargaba da ɗarɗar, musamman in aka ce ga wani abu ya taso, ana wani taro, matasa sun yi dandazo sun haɗu. Idan ka ga irin wannan taron da wannan dandazon, babu abin da zai faɗo a zuciyarka, babu abin da za ka so tunani illa abubuwa marasa kyau na daga abin da ake ji yau da gobe na daga abin da irin waɗannan matasa suke aikatawa. Duk inda aka ce an yi wani taro na matasa, ka gansu sun yi dandazo, ɗaya daga cikin abubuwan da za ka iya karanta a tattare da su a fili a zahiri, za ka fahimci cewa da yawa daga cikinsu suna fama da jahilci. Ba su san rayuwa ba, ba su san addini ba, ba su san ciwon kansu ba. Za ka karanci suna fama da matsanancin talauci, babu abinci, babu abin sha, babu suturar kirki, suna cikin talauci wanda yake magana. Yanzu nan da za a ce za a yi wani taro, ka ga dandazon matasa sun fito, to abubuwa da suke na farko-farko da za ka gani a tattare da su, su ne waɗannan abubuwan guda biyu. Ka ga rashin ilimi da jahilci kamar zai magana, ka ga talauci kamar ka taɓa shi da hannu. Babu shakka wannan annoba ce, bala'i ne da ya durfafi wannan al'umma. Da yawa daga cikin matasan nan sun ɗauki makami, suna kisa, suna raunatawa, ba don wani abu ba, don su samu abin da za su ci, don su samu abin da Rayuwarsu za ta kafu a kai. Da haka suna kashe mutane da abin da bai kai ya kawo ba, abin da ko kusa ko alama bai kamata a ce an kisa saboda shi ba, amma saboda abin da aka ambata na baya ya sa matasan nan suna kisa babu gaira babu dalili. A kashe mutum saboda wayar da tsadatta in an gama karɓar ta aje da a siyar da ita 50,000, 100,000, in a ce mai tsadar ce, amma har ta 10,000, ta 15,000, ta 20,000 ana kisa a kanta. An kashe mutane saboda 'yan kuɗaɗen da ba su kai sun kawo ba. Duk in ka ga irin waɗannan ayyukan, idan aka kamo masu yi, za ka tarar cewa matasa ne wanda ya kamata a ce sun samu kyakkyawar rayuwa da za ta zamo sanadin ci gaba ga al'ummarsu a nan gaba. To amma akasi, abin da yake a ƙasa ya saba da abin da ake fata, ya saba da abin da ake kwaɗayi. Da haka irin wannan gaɓar dole ne a tashi haikan a soma lalibe kan hanyoyin da za a bi wajen sake saita rayuwar matasan nan da dawo da su kan hanya. Domin matuƙar ba a yi wannan ba, nan da wasu 'yan shekaru, nan da wani lokaci, wallahi rayuwa za ta zamo mai tsanani sama da yadda take a haka. Rayuwa za ta zama a tsoro sama da yadda take a haka, saboda abin ya fice duk yadda mai tunani yake tunani. Da haka dole ne yanzu hankalinmu ya dawo jikinmu, mu komo hayyacinmu, mu soma tunani, mu soma lalibe waɗanne hanyoyi ne za mu iya bi, menene da menene za mu iya yi wanda a ƙarshe zai kyautata rayuwar matasa a samu sauƙin wannan fitina. Amma idan aka barta a haka, to in a yau kana ganin cewa matsalarsu bata zo kanka ba, matsalarsu bata zo kan 'ya'yanka ba, matsalarsu bata zo kan 'yan uwanka ba, ina baka tabbaci a gobe ko jibi za ta zo kanka, za ta zo kan na kusa da kai, za ta zo kan duk wani wanda baka tsammani. Shi yasa ya zama wajibi a tashi tsakanin masana, tsakanin malamai, tsakanin jami'an tsaro, tsakanin sarakunan gargajiya, tsakanin dukkan wasu masu ruwa da tsaki a cikin wannan al'umma, a kalli wannan al'amarin kuma a nemi hanya wadda za ta zamo in an bi ta za a samu sauƙi. Kada a zuba wa wannan matsala ido. Daga cikin abubuwan da suke na shawarwari a irin wannan gaba, lalle akwai shawara ga hukumomi wanda kusan su ne uwa, su ne uba kan duk wani abu da ya shafi rayuwar al'umma. Akwai buƙatar hukumomi su fitar da tsari na sa idanu kan rayuwar mutane a cikin gidajensu. Wallahi wannan duk da za ka ga kamar shiga privacy ne na mutane, to amma ya zama dole, saboda ba kowa ne yake da hankali ba, ba kowa ne yake yin abin da ya kamata ba. Gidansa ne, amma kuma zai shuka abin da a ƙarshe zai tarwatsa al'umma gaba ɗaya idan an zuba masa idanu. Zai haifi 'ya'ya ba zai kula da su ba, bai san cinsu ba, bai san shansu ba, bai san suturarsu ba, bai san maganinsu ba, bai san karatunsu ba. Ta kai yaro ɗan shekara 7 a yanzu zai iya tafiya ya nemo wa kansa ci, ya nemo wa kansa sha, ya nemo wa kansa magani. Ta yaya za a zauna lafiya? A wace al'umma ake haka? A wace al'umma ɗan shekara 7 ya kai matsayin ya nema wa kansa abinci? Ba a ce ba zai taimaki iyayensa ya aiki ba, ba a ce ba za a koya masa sana'a ba, amma akwai bambanci tsakanin ya taimaki iyayensa a koya masa sana'a da kuma ya ɗau nauyin rayuwar kansa, wanda abin da ake fama da shi kenan. Saboda haka zai hau kan bola ya tsince-tsince ya nemi abin da zai ci. Zai hau kan titi in ta kama ya yi ƙwace, ya yi fashi, ya yi kisa, ya ɗauki waya, ya yi kaza don ya je ya samu abin da zai biya buƙatarsa.
Zai fita daga gida ya kwana ɗaya, kwana biyu, babar baban ba su san inda ya kwana ba. Wannan fa ba wai ana maganar ɗaya biyu ba ne ba, in ɗaya biyu ne wannan al'amru hayyin, abun mai sauƙi ne. Amma ana maganar wani lokacin abun unguwa ce gaba ɗaya, gidaje ne masu tarin yawa, haka ake rayuwar. To yaya za a yi a zauna lafiya? Haka ya zama wajibi hukumomi sai sun fitar da tsari na sa wa mutane idanu kan rayuwarsu ta cikin gida, ba wai don a takura musu ba, a'a, don a samu hanyar da za ta zamo ta tsira ga al'umma gaba ɗaya. In an ƙyale mutane kawai kowa ya abin da ya ga dama, wannan babu shakka zai ci gaba da lalata ɗan abin da ya ragowa na alherin da yake cikin wannan al'umma tamu. Dole ne a kula da kowane gida, ‘ya'yanka ɗaya, biyu, uku, maza, mata, ina maganar abincinsu, ina maganar makarantarsu, ina maganar matsuguninsu. Tunda kai dai ba dabba ba ne ba, ɗan adam ne kai. Waɗannan abubuwan kuma ginshiƙi ne a rayuwa, dole ne sai an yi su. In kuma ba a yi su ba a yadda ya kamata, to kuma yara za su je su biya wa kansu buƙata ta kowace irin hanya, don su ba su san abin da zai je ya zo ba. Da haka lalle dole ne sai hukumomi sun daina tunaninsu na cewa al'umma daban su daban, sai sun shiga cikin rayuwar al'umma, ba don wani abu ba, saboda kamar yadda aka ambata, ba kowa ne yake da daraja, yake da tunanin da ya sanya aikata abin da ya kamata ba. Inda a ce kowa ya san zai aikata abin da ya kamata, mai sauƙi ne, sai a bawa kowa rayuwar gidansa. Sannan abu na biyu daga cikin abubuwan da za su iya zamowa shawara game da wannan shine lalle sai mun sake nazari, mun kalli abubuwan da suke tsakaninmu na yadda rayuwarmu ta zamantakewa take, musamman aure da haihuwa da abin da yake biyo bayan su na nauyi a rayuwa. In dai ba za mu tsaya mu sake kallon waɗannan abubuwan ba, za mu dinga tafiya haka gaba gaɗi yadda ake faɗa. Kawai dai shi magidanci aikinsa ya yi barbara, ya haifo 'ya'ya. In ya haifo su shi kenan, ina za su kwana? Oho. Me za su ci? Oho. Me za su sha? Oho. Wa zai gidan wa suke zuwa? Ina suke shiga? Ina suke fita? Shi ba ruwansa. Kawai tun da ya haifo su to shi kenan, ya riga ya yi aikinsa. Wannan barazana ce, haɗari ne a cikin wannan al'umma. Dole ne sai an kula da waɗannan, sai an kula da wannan. Sannan abu na uku, waɗanda Allah ta'ala ya sa mutane suna jin su, suna saurara abin da suke faɗa, nauyin da yake wuyansu ya fi na sauran mutane. A nan kamar malamai da masu kira zuwa ga Allah, akwai nauyi a kansu. Abin da ya shafi rayuwar matasan nan, lalle.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءل الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، لا يخفى علينا ما يعانيه شبابنا اليوم من أوضاع مأساوية. تغيرت حياة شبابنا من الحسن إلى السيء، ومن السيء إلى الأسوأ خلال فترة زمنية قصيرة. فالشباب اليوم يطرقون أبواب الفساد جميعها، يطرقونها بابا بابا. منهم من انحرف إلى المخدرات، ومنهم من انخرط في أعمال النهب والسرقات، ومنهم من انغمس في الشهوات حتى لا يكاد يتميز عن البهائم. عباد الله، لقد أصبح مجتمعنا اليوم في خطر لم يسبق له مثيل، لأن حياة الشباب غير مرتبة. حياة الشباب غير مرتبة، لذلك أصبح المجتمع في خطر لم يسبق له مثيل. حمل الشباب السلاح، يقتلون ويجرحون، يقتلون لأتفه الأسباب، يقتلون بسبب الهاتف، ويقتلون بسبب مبلغ زهيد من المال. والذي يتساءل عنه كثيرا هو المخرج من هذا المأزق الذي نعيشه هذه الأيام. ولعل مما يكون مخرجا لهذا المأزق الذي نعيش فيه عباد الله ما يلي: أولا، رقابة الحكومات على البيوت، وإلزام الأسر بالقيام بما يجب نحو آبائهم نحو أبنائهم ذكورا وإناثا. الأمر الثاني عباد الله، إعادة النظر في أوضاعنا الاجتماعية من الزواج والولادة وما يتبعهما من المسؤوليات. والأمر الثالث، التركيز على هذه المشكلة وهذه القضية من قبل المعنيين، كالعلماء والإعلاميين وغيرهم، فإنها أزمة حقيقية. والأمر الرابع إحياء لجان الأحياء والعمداء حتى تبنى هذه الأمة من جديد. والأمر الخامس عباد الله المبادرات، فالتقليد والجمود لم يعد ينفع في حل مشكلاتنا. لعل هذه النقاط الخمسة عباد الله تكون إنارة لما يمكن أن يكون مخرجا لهذه المشاكل التي نعيشها، خاصة فيما يتعلق بشبابنا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه وبهدي سيد المرسلين وبقوله القويم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على امتنانه.
A dinga wato tattaunawa a kansa ko yaushe a kuma ko'ina, ta yadda a ƙarshe za a ci nasara kan abin da ake nema. Malamai su yi nasu, su yi wa'azi, su karantar Alƙur'ani, sunnan manzon Allah, maganganun magabata cike suke da abubuwan da za su nuna mana yadda magabatanmu suka rayu, yadda suka tsaya suka kula da gidajensu, har ya zama an rubuta su a kundin kyakkyawan tarihi, Siyaru A'lamin Nubala. To kaga in dai ana buƙatar a samu al'umma ta gari, dole sai an koma irin wannan hanyar ta magabata, an ga yadda suka rayu da yadda suka yi da 'ya'yansu da na kusansu, yadda suka ɗora su akan hanya har a ƙarshe suka zama abin alfahari. Sannan abu na huɗu, wanda shi ma ya shafi hukuma, musamman duk wanda Allah ya jarrabe shi ya zama shugaba a cikin wannan al'umma, to akwai ƙalubale a gabansa. Irin waɗannan matsalolin daga cikin abin da ke sawa a kasa magance su, saboda da yawa daga cikin shugabanninmu ba su cika yin tunani nasu na kansu akan matsalolin al'umma ba. Sai dai idan sun je wani waje sun ga an yi wani abu ya ba su sha'awa ko ya burge su, sai su ɗauko abun ko dai kwafi da kwafi ko a yi masa kwaskwarima, sai su kawo cikin al'ummarsu. Da yawa daga cikin gadoji da underpass da makamantansu da aka yi ta yi ko ake ta yi a cikin garuruwa da birane, a wato musamman arewa, za a ga asalin abin gani ne a wajen wane yayi, ko a wajen su wane, ko a ƙasa kaza, ko a ƙasa kaza, an zo an ɗauko waɗannan abubuwa ana ta yi, wanda ci gaba ne kuma al'umma tana da buƙata. To amma inda maganar take, duk abin da baka ga inda aka yi shi a wani waje ba, inda za ka je ka kako, kai ba za ka yi tunani irin naka ka warware matsalar al'ummarka ba. In aka ce sai abin da aka gani za a yi aiki da shi, to irin waɗannan matsalolin ba za a warware su ba. Don ba za ka tafi Ingila ka je ka ga irin wannan matasan namu sun fito, wanda da ka gansu ka san ba a hayyacinsu suke ba. Ko Amerika da ita ce uwar lalacewa, ba za ka je ka ga matasanta sun fito a yanayin irin yadda matasanmu suke ba. Kenan abin yana buƙatar tunani na shugabanni wanda za su yi duba da abin da yake a ƙasa, na daga arzikin da ake da shi, na daga damar da ake da ita, na daga kuma ita matsalar yadda take, ya za a tunkare ta. Amma in dai ana jiran sai an ga wani yayi sannan a kafo a zo a yi, to ba yadda za a yi maganin irin waɗannan matsalolin. Sannan kuma akwai abin da aka riga aka manta da shi, wanda shi ne tushe.
Shine shugabanni da ake da su a cikin unguwanni, wanda aka yi watsi da su, aka mai da su ba a bakin komai ba, a tsarin mulkin ƙasa ma ba a ba su wata dama ba, wanda kuma taimakon da za su yi wa al'umma so da yawa ma yakan ɗarwa wanda ake ganin su ne suke wakilci a yadda tsarin mulkin ƙasa ya shimfiɗa. Ana ina magana akan sarakunan gargajiya, musamman na ƙasa, masu unguwanni, dagatai da makamantansu. In dai ba za a dawo a ƙarfafi waɗannan a cikin unguwanni su zamo su ne masu kula da al'umma ba, to za a jima kafin a warware irin waɗannan matsalolin namu. Saboda idan aka kamo yaro ɗan ƙwaya, ko ya kashe wani, ko ya ɗauke wayan wani, ko ya yi wata aika-aika, ƙarshe in an yi tracing sai a ce a unguwa kaza yake, gidan wane yake kwana, ko a nan aka haife shi, ko zuwa yayi, ko ma menene, za ka tarar dai an gano wani waje da a nan yake zaune. Ya aka yi ba a yi maganin matsalarsa ba har sai da ya zo yi aika-aika, har sai da ya zo yi ɓarna? Dole ne a dawo wa da unguwanni ƙimarsu, unguwanni a kafa musu kwamitoci masu ƙarfi wanda za su ƙunshi malaman addini, su ƙunshi masana, su ƙunshi 'yan kasuwa, su ƙunshi duk wani da ake ganin cewa mai daraja ne, ba mutum ɗaya ba, ba kuma ƙungiyar siyasa ba, a'a, kwamiti ne na unguwa don duba rayuwar wannan unguwa da waɗanda suke cikinta, mazansu da mata, ƙananansu da manya, kuma musamman matasa. Wanda ba sa karatu, me yasa ba sa yi? Wanda suka soma shaye-shaye, me ya kai su somawa? Wanda suka soma sace-sace, ɗauke-ɗauke, me yasa suke yi? Magana ta gaskiya, akwai aiki a ƙasa. Magana ta gaskiya, an bar gini ta ranzani. In ko ana so a dawo daidai, ana so a samu sauƙi, to sai an yi tsari, sai kuma an yarda cewa ana so a yi. Sai an yi tsari wanda yake mai gajeren zango cikin 'yan kwanaki. Yanzu yadda wannan annobar ta ɗaukar waya ɗin nan da kashe mutane ta ɗau wani sabon salo, kaga dai a 'yan watannin da suka gabata kullum labarin da zaka ji an banka, wato an burma wa wani wuka, an ƙwace wayarsa, ya mutu. Ba matashi ba, ba mace ba, ba namiji ba, unguwa kaza, waje kaza, haka labarin nan ya ta zuwa. Yanzu abin kuma da ya kai wata ƙololuwa, aka samu raddatul fi'il, sai kuma mutane suka motsa. Ana kama wanda ake zargi, ana kama waɗanda ake tunanin masu ƙwacen waya ne, sai a bankawa abin hawan su wuta, sai a yi ƙoƙarin kashe su. To kaga an shiga fa wani irin abu fa wanda ba shi da kyau. Saboda ma'anar wannan shine tura ta kai bango. Mutane sun gaji da cewa mutum ya fito a kan abin da yake hannunsa wanda bai kai ya kawo ba, a salwantar masa da rayuwa. Wanda abin nan an yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, an yi kukan, an yi kukan, wanda yanzu ga yanayin da aka samu kai a ciki. To kaga in dai ana son maganin waɗannan matsalolin, sai an koma tushe, sai an je an jijjigo abubuwa, an yi abin da shi ne zai saita rayuwar al'umma gaba ɗaya, ya saita rayuwar matasa, wanda a ƙarshe za a samu gyaran da ake buƙata. Fatanmu Allah ta'ala ya waiwayo da hankalin shugabanninmu zuwa ga irin waɗannan mas'aloli, su kalli abin da yake damuwa a al'ummarsu, ba wai abin da yake ba su sha'awa ko abin da yake burge su ko abin da yake ƙayatar da su ba. Babu abin da za ka yi a cikin al'umma sama da ka gina ɗan adam. Gina ɗan adam ya fi kowane irin aiki muhimmanci. Idan ka gina ɗan adam, ɗan adam zai gina maka ƙasa, ɗan adam zai yi maka duk wani abu da kake so na ci gaba. Ka tafi ƙasashen Turai, ƙasashen da suka ci gaba, in ka ga gidaje da gine-gine na masu ƙayatarwa wanda suke na a gani a yaba, ai mafi yawancinsu ba na gwamnati ba ne ba, kaso ƙalilan ne na gwamnati, amma na mutane ne wanda sun samu ginuwa, su ne suke wannan. Da haka a dawo a kalli ɗan adam, a gina ɗan adam, a kula da tarbiyyarsa, a dawo a kalli ɗan adam tun daga tushe, a yi masa gata, to al'umma za ta dawo hayyacinta, kuma musamman jihohin arewa, saboda ƙalubalen a nan ya fi yawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya saukan mana da ni'ima da amincinsa a cikin garuruwanmu da ƙasashenmu.
Allah Ta'ala ya ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da siffofinka mafiya ɗaukaka. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Dukkan wani abu da zai iya cutar da mu, ya Allah, na fili ko na ɓoye, Allah ka san shi, Allah kai mana maganinsa. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina, wansurna wa la tansur alaina. Allahumma ansurna ala man bagha alaina. Allahumma ij'alna laka dhakkarin, laka shakkarin, laka awwahin munibin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.